Kyawu na jarabta ta, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halin sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 37. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gyaɗa mai kai kawai Hauwa ta yi ta kallon shi kamar ma za ta haɗiye shi. Ya juya ya shiga mota ya tada. Anila ta kalli Hauwa ta ce, "Ya Hauwa, mu je." Juyawa ta ta bi Anila suka tafi, tana ƙara yaba ajin ya Asad da gayun shi. Jibi dan Allah yake wani ciccin kunu yana wani ɗaure fuska kamar ma ba shi ne ya aikata aika aika ba. Lallai Doa is just a lucky lucky girl da ta samu miji irin shi, ina ma ita ce. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Suna shiga falo, kafin kowa yi magana kaka ta ce, "Wannan uban kayan fa?" Kafin ma Hauwa ta yi magana Ali ta ce, "Uncle ya ce mu kai ma ya du'a." Wani irin murmushi kaka ta yi uwar kwaɗayi ta ce, "Oh ni Asma'u, yau na ga yaro ɗan duniya. Bai ma jin kunyan mu shine ya sayo ma matar shi kayan daɗi ya kawo mata a gaban mu. Ai shikenan, kawo sunan ki ga." Kai komi gabanta yaran su kai, sannan ta kalli mami ta ce, "Zo ki ɗiban ma du'a nata don wannan har da mu ya siya. To ina za ta cinye abubuwan nan? Kawo mata plate, Hauwa." Da sauri Hauwa ta wuce kicin, kaka ta shiga buɗe sauran paper bags. Wani lafiyayyen kakken gasasshen rago ne mai bala'in kamshi da ya cika ɗakin. Ji kaka ta yi yawun bakinta ya katse, bata san sanda ta ce, "Allahu Akbar. Ban taɓa sanin haka yarinyar nan ke da ƙashin arziki ba. Ɗiba ki kai mata mutum ya sauran." Karɓa ɗaukan plate ɗin da Hauwa ta kawo ta yi, sannan ta ɗeba ma Du'a, ta ɗauki ice cream guda biyu ta sa mata a firij, sannan ta ma awama ta sa ta kai mata ɗakin. Grandma kuma ta kakkasa naman ta ba ma kowa ice cream, mom ta ba ma nata ta ce, "Ga naki." Ba tare da mom ta kalle ta ba ta ce, "Ban ci." Nana ta ba ma ta ce, "Je ki ci. Samin a fridge." Du'a ta ƙara da nata idan mata tashi sashi a fridge. Naman da ta zaɓa ma mama, mom ta juye a cikin nata ba tare da ta ma Nana ta ma mom ɗin ta yi ba ta shiga ci. Su Hauwa ma ci suke abinsu suna shan ice cream hankalinsu kwance. Komawa gida ya yi fakin motan shi, sannan ya fito shiga flat ɗinsu. A hankali ya kwanta kan kujera, kana ganin shi kaga wanda ke cikin damuwa. Wayan Ammi da ke aljihun gaban rigan shi ya ciro yana jujjuyawa a hannu yana kallo. Tafiya da ya ji ya sa hankali ɗago kanshi, Sharif ne ya sa manyan kaya yana kallon shi yana murmushi. Yana sakwa ya ce, "Ango, ka ga wani kyan da ka ƙara yi kuwa?" Ɗaure fuska ya yi, hararan shi ya ce, Ina za ka all dress up like this?" Glass Sharif ya ce, "Zan je wajen friends ɗinmu na musu godiya ne, ka san dama ni ne inviting nasu all." Gyaɗa mai kai kawai yayi, Sharif ya fice abin shi. Gajiya yayi da zama ya sake tashi, he is just so restless. Fitowa ya daga flat ɗin yayi nasu. Bude ƙofa ya ganin babu baƙi yasa ya ji daɗi sosai, cikin ya shiga. Ammi ya gani ta fito daga kicin riƙe da wasu kuloli, ganin Asali sa ta yi wani irin kalan murmushi. Ijiye kulolin ta yi ta zo inda yake ta ce, "Son, ya ka gama wayan nawa ne? Ka gama da wayan nawa?" Girgiza mata kai ya ce, "No, Ammi, na je ɗakin ki na kwanta." Kafin ma Ammi ta bashi amsa, Anti Turai da ke ta fitowa daga kicin ɗin ita ma riƙe da wasu kuloli ta ce, "Je ka kwanta Asad, uban amarci. Uban amarcin da ka sha jiya da daddare da 'yar mutane, ba dole ma ka nemi wajen bacci ba." Wani irin kallon Anti Turai yayi. Hararan shi ta yi ta ije kulolin ta ce, "Duka na za ka yi? Allah ya so ma Anisa ma ‘yata ta haƙura da kai, da yanzu ita ka kutsa kake neman kashewa." Ta ɗan yi dariya sannan hankali ta ce, "Like father like son." Turai, Ammi ta kira ta rai a ɓace. Tunda take bata taɓa maida wa Turai martani ko magana ba sai yau. Hankali ta ce, "Please ki kama girman ki." Sannan ta juya ta kalli Asad ta ce, "Go. Gani nan zuwa ɗakin." Gyaɗa mata kai kawai kawai yayi ya juya ya fita. Ammi ta juya ta kalli Anti Turai da ta yi mutuwan tsaye cike da mamaki tana kallon Ammi. A hankali Ammi ta ce, "Haba Anti Turai, ke fa matsayin uwa kike a wajen Asad. You are his dad sister. Me yasa ko da yaushe kyaran yaron nan kike yi? Kin matsa mai. So kike yi miki rashin kunya? Wani kalan magana ne kike mai haka da girman ki? Me kike nufi da like father like?" Shiru ta yi jin an buɗe ƙofa, da sauri ta juyo, Dad ne ya shiga yana sanye da malum malum, fuskan shi looking so pale.
Turai na ganin shi cike da masifa ta ce, "Yaya, wallahi wallahi zo kama matar nan naka magana. Ni take kallon tsabar idanuwa tana ma rashin kunya. Yarinyar duniya, yarinyar da ni ce nan na raine ta." Kallon Turai ya ce, "Wai ke me yasa ma kin cika bar masifa ne? Ana biki ma baki bar masifan ba. Idan ma ana binki ma baki bar masifan ba. Idan baki suka shigo fa? Haba dan Allah, ana binki ana buki baki bar masifa ba, baki tunanin baki su shigo? Idan baki suka shigo suka same ku a haka fa?" Baki ta buɗe za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu alaman ta yi masa shiru, sannan ya kalli Ammi ya ce, "What happened?" Daga shigowa Asad har zuwa abin da Turai ta faɗi ta gaya mai. Ga mamakinta ta gani Daddy ya kalli Anti Turai da sauri ya ce, "Ke, wa ya gaya miki ya ma yarinyar wani abu?" Cike da wani irin mugun mamaki an muke kallon da Anti Turai ce, "Ɗazun ƙawaye na suka kira ni suka ce za su zo su duba gidan amarya, shine na musu kwatancin gidan. Suka kira ni suna faɗa min sun je an ce bacci take, amma sai suka ga wata mata a tsakiyar gida, na tabbatar kishiyar Du'a ce. An tabbatar kishiyar maman Du'a ce, dan ba za ta yi ƙarya ba. Ta ce ai an goya ma amarya kace kace ne, yarinya ma ba lafiya." A hankali da jikin shi yayi wani irin sanyi ya ce shi yanzu Asad ɗin bai sarara mata ba daga kai ta jiya shine har wani kallon kallo Ammi ta ma Dad ganin yadda ya biye wa Anti Turai suna maganan banza kan rayuwar ɗansu. Allah ya sa ma ba yaran dukkaninsu a gidansu sun fita, ya sa kawai dai ta wuce ta yi sama ita ma ta bar su a wurin. Dariya sosai Anti Turai ta yi tana kallon Dad ta ce, "Ba na gaya maka namiji ko yaya mace take in har akwai nono da duwawu ba barin ta zai yi ba. Wai Asad da ƙyar ya auri yarinyar nan yana kukumbure kukumbure, uwar shi na lallaba shi yana cijewa, shine wai a daren farko har ya famuka ma yarinya ya kaman jira yake." Kallon Anti Turai kawai Daddy yake, ya san duk kishi da bakin cikin bai auri yarta bane yasa duk take haukan nan. Shi bata ma san ta kan shi yake ba, nashi na cikin cikin shi. Cike da kulewa ta ce, "Shegen yaro miskilin jarababbe kawai mai bakin hali shedani." Ta juya za ta tafi sama. Dad ya ce, "Turai." A hankali ta juyo ta kalle shi, "Zo nan." Ya kira ta babu alaman wasa. Tauba gaban shi ta ce, "Gani yaya." Ba kunya ya ce, "Wai yaushe zaki tafi ne? Ina gama ba maki ma maganan." Kallon Dad take cike da mamaki ta ce, "Yaya, ni kake kora daga gidanka?" Cikin masifan da Dad kawai ya ji ya zo mai tsabagen kishin lamarin da ya ji na Asad har ya yi sex da Du'a, ta ce, "Da kika kira ni cewa kika yi birthdayn Anisa zaki zo, daga zuwa kin zo kin tare. As it is na riga da na cika matata aiki, dan ma Allah ya sa tana da haƙuri. Yaran marigayi ƙanina da yarki, ke ma kin zo, instead of ki shiru a zauna lafiya, amma ki kin ishi matata mai haƙuri, kin takura mata, kin tasa ɗana a gaba da fitina. Shegen fitinan kin nan da ya sa ma kika bari gidan mijinki, kika bar gidan mijinki, babu namijin ma da ya iya zama da ke. Ki shirya ki ɗauke ya naki ya naki ki tattara ki bar min gidana gobe. In kin ga dama ma baƙin Kano ƴan uwan su Du'a za ki bi ki bi su don ku haɗu ku koma Kano tare. An bar da shi shi kaɗai da nurse ɗin shi da doctor da yawa. Ki koma ma ki ci gaba da kula da shi. In ma ba haka ba zan yi mummunan saba miki. Wallahi duk kuɗin da nake baki wata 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 sai na yanke na daina baki. Jarababbiyar fitinanniyar mata kawai." Dad ya wuce fuye sama. Anti Turai da kama an kafe ta a wajen ta bi shi da kallo don yau ta ga masifa kai. A magana kan ma abin ya mafi ƙarfinta wannan mutumin. Mutumin da take ba ma labari yana responding sosai, all of a sudden ya birkice ya mata yana sufa mata bala'i kamar ma junnu ta shafe shi. Abun masifan ma mamaki ya bata. Ya za a ce wannan mutumin da yake tsayawa ya saurare komai nata? Ita kuma bata san cewa kishi ne ya kashe Dad ba, domin wallahi tallahi da ya ji ɗashi ya riga da ya shiga gurin ji yake kamar ya mutu. An yi existing na neman kashe shi, gashi sai kiranta yake bata daga. Yasa ya tashi kawai dai wuraren ƙarfe 5 fice. Security su ya ba ma wayar Ammi ya kai mata, dan ma ba zai ma shiga gidan ba. Ya ga matar nan sannan ya shiga motar shi ya wuce abin shi. A wani eatery ya tsaya, babu abin da bai siya ma ba, ba abin da bai siya ba. Duk wani abun da ya kamata ya saya mata.
Sannan ya shiga motan shi ya ja. Su mum da kaka dukkaninsu na falo, an ƙarasa gyaran gidan fes fes, an yi mopping, an saka turaren wuta. Mami na sama tana ba ma Du'a da ta tashi ta mata wanka, ta ƙara gasa ta abinci suka ci abinci. Suka ji an buɗe gate da wani irin sauri kaka ta miƙe ta ɗan ja labulen window da take kusa da shi gefe ta ce, "Jama'a, ba dai mijin ba ne ƙara dawowa ba, ni shatu kwas-kwas. Wannan wani kalan so yake ma yarinyar nan ne haka? Du'a Allah baki jarabatu. Du'a Allah ya riga da ya baki jarabatu. Kai ku tashi, ku tashi mu tattara yi namu ya namu mu tafi." Ta yi magana tana miƙewa tsaye tana ɗaukan mayafinta sannan ta ƙwala ma mami kira. "Zainab, Zainab, sauko mu tafi, mijin yarinyar nan ya dawo." Sannan ta kalli sauran yaran da duk suka miƙe tsaye har da maman ta ce, "Ku mu tafinku kafin shi da kanshi ya cire kunya ya zo ya kore mu." Dukkanin su waje suka yi. Mami da ta gama magana da Du'a a sama ta cire kunya ta bata shawarwari yadda za ta kula da kanta, sannan ta mata sallama ta sanar da ita gobe za su koma Kano, sannan ta mata addu'a sosai. Kuka Du'a ta fara, haka nan mami ta juya ta tafi. Tana saukowa ƙasa suka kana fita daga falo. Kaman jira Asad ke ganin sun fita ya sa hankali ya fito daga motan. Kaka da ke kallon shi ta ce, "To mu dai za mu tafi. Saduwan alheri gobe war haka mun tsufa a Kano. Ga 'yarmu nan Asad amana. Daga ganinka na san yaron kirki ne, kar ka yadda ka canza, in ba haka ba ni ma zan canza maka." Dan murmushi yayi yana kallon Anila. Da sauri ta zo ta kama hannun shi ta ce, "Uncle, idan muka yi hutu na dinga zuwa?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana murmushi, sannan ya saka hannuwansa aljihu ya ciro rafan kuɗi 'yan naira dubu dubu sabbi guda biyar zai sa ma Anila a hannu. Da wani irin sauri kaka ta saka hannuwanta ta fisge ta ce, "Gani babba zaka ba ma 'yar ƙaraman yarinya kuɗi?" Ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Wannan na yara ne, ga naki nan zan baki." Wani irin washe baki kaka ta ce, "Au to, ungo Anila, je ba ma yana na kowa ya ɗauki bandir daidai banda cuci." Da sauri Anila ta wuce wajen sunana, sannan ya saka hannu ya ɗauko dola sabbi daldal 'yan naira 'yan dala ɗari ɗari ya ba ma kaka guda 10. Karɓa ta yi da gudu tana kallon kuɗin tana ƙara goge idanuwa. Sannan ya ba ma Aisha ƙanwarsu Abba, da sauri ta karɓa ta ce, "Allah ya amfana." Sannan ya ba ta guda 10 again ya ce, "Gashi ki ba ma Dudda." Dudda. Bai kalli mum ba, ta san mum yake nufi, ta ce, "Allah amfana." Gama kallon kuɗin tas ta yi sannan ta miƙa ma Asad ta ce, "Ni ka canza min, ban san kalan kuɗin nan ba. Ban san kalan kuɗin nan ba." Dariya duka yaran suka hau yi banda ma mum da idanuwanta suka yi jajir, wato ita Asad ya maida banza. Naira 50,000 ya ɗauko ya ƙara mata akai. Godiya ta hau mai sannan ta ce, "Kun mu je mu shiga mota." Wucewa duk suka yi sannan hankali Asad juya ya kalli mami da ke tsaye a bayansu tana ɗan murmushi. A kunyace ƙarasa gabanta sannan hankali ya ɗan duka ya amshi handbag ɗinta. Murya can ƙasa cike da ladabi ya ce, "Allah ya kiyaye hanya mom." Cike da so da kuma kunya mami ta ce, "Amin." Har gaban mota ya raka ta. Da kanshi ya saka hannuwa ya buɗe mata gaban mota, duk mom na kallo. Murmushi mami ta shiga yi sannan ya ɗauki jakanta ya bata. Amsa ta ya mai da ƙofa ya rufe ya ce, "Allah ya kiyaye hanya mom." Direban su ya ja su. Kaka ta ce, "Wato har da buɗe ma mamar matan shi ƙofa, ni ma bai buɗe min ba. Lallai wannan yaro, na ga yana tura abu a jakanki, me yasa miki?" Da sauri mami ta buɗe jakanta, envelope ya sa mata mai kyau a ciki, that is sealed. Da sauri kaka ta ce, "Mu gani." Karɓa ta yi ta tattaɓa ta ce, "Wallahi kuɗi ne, yaron nan takadiri ne, wato ya fifita ki sama da mu ko? Ai shikenan, ungu kayanki." Karɓa mami ta yi ta mai da jaka ba tare da ta buɗe ba. Shishshekan kuka da duk suka je sa kowa ya waigo. Mom suka gani tana kuka, ta saka bakin gilanta akan idanuwanta da sauri tana ta ce, "Mom, menene, ba da lafiya ne?" Hannuna na ta rufe ta ture ta barke da kuka sosai don ma ta kasa rikewa ta ce, "Wallahi Allah ya isa ba zan taɓa yafewa ba. An cutar da ni, an cutar da ‘yata, an raba ta da mijinta dan ɗan gidan arziki, ita kuma ta zo ta auri mai kuɗi a nan, wallahi ba mu yafe ba. Musamman ma na zo bikin nan ne don na ga waye ya kwashi yarinyar nan, na yi dariya na yi shewa, amma ni za a guma ma baƙin ciki. Wallahi Zainab, daga ke har ƴarki ban yafe muku ba, cutata da kuka yi sai Allah ya saka mini, Allah sai ya bi mini haƙƙina." Kamar jira kaka take ta ce, "Wallahi tir da halinki, kin shiga uku da baƙin ciki. Gaya min, tunda kike kin taɓa zuwa bikin da kika dawo gida da uban kuɗi? Kin san yanzu nawa ma muka samu akan Du'a kuwa? Bari ne miki lissafi. Ranar da suka zo gida gaida mu, shi da suka ba da Ranar suka zo gaida mu a cikin gida, su suka ba da miliyan 5. Ranar sa lalle suka manna mana miliyan kusan 11 shi da abokan shi. Buɗan ba buɗan a buɗan baki aka ba da miliyoyi da ƙannen shi suka bar ma suna na yaranki saboda su 'yan gidan arziki ne, ba su damu ma da kuɗi ba. Yanzu kalli kyautan da ya mana, ko kuɗin nan ma muka haɗa muka ba wa mijinki sai ya buɗe babban kamfani. Ni dai Allah ya wa Du'a albarka, gashi nan na ga arziki saboda ita. Babu irin ziga ni da ba yi akan yarinyar nan. Kika ce min maiya ce tana zuwa miki da daddare, aljana ce, mecece mecece. Yanzu ba gashi nan ba, ita ce ta yi aure har mijinta ya ɓare ta ba. Inda aljana ce ko maiya da sai dai mu zo mu ga hawan mijin ta kashe shi, amma gashi nan shine ya mana wannan kyautan saboda ya yi abun nan da kyau. Ba zan ƙara biye miki da maganganunki na ƙarya ba da sharri ba. Du'a jikata ce, ‘yar Muhammad ce da Zainab. Ki mutu shegiya mai baƙin hali. Matsalan yaran talakawa irin ki kenan, ‘yar wahala kawai. Kaka ta dinga kwafke-kwafke da wasu maganganu marasa daɗi. Uffan ma bata ce ba, sai ma murmushi kawai da ta yi ita kan ta ƙara yadda da komi komai duhu sai an yi walƙiya, haske ya bayyana, azzalumi ya fito da kuma munafuki. Kuma komin daren daɗewa. A mota fa babu kunya fa, a gaban direba fa, direba yana jin duk maganar da ake yin dan ba. Kaka take ta surfa bala'i tunda bata ji kunyan fito da abun cikin ta ba, kaka kuma ba za ta ji kunyan sheƙe ta a gaban 'ya'yanta da baƙo ba. Sai da ya ga fitansu sannan ya juya a hankali ya koma wajen motan shi, ya buɗe abubuwan da ya sassayo mata ya kwaso, sannan ya maida waye rufe, sannan ya wuce ciki. A hankali ya buɗe kofan falo ya shiga, wani kalan sassanyar ijiyan zuciya ya sauke. Ɗakin na wani kamshi, an gyara ko ina face face, ga kamshin turare na tashi. Maida kofan ya yi rufe sannan ya hayo stairs ɗin yana tafiya da ɗan sauri tsabagen yadda ya ƙosa ya sa fuskanta idanuwan shi. A hankali ya saka hannuwan shi ya buɗe kofan ɗakin da wata 'yar sallama can ciki yana kallonta. Tana kwance kan gado, wannan karan tana sanye cikin wata haɗaɗɗiyar riga na siket na wata jan atamfa mai bala'in kyau. Mami ta mata kwalliya, ta sa mata kwalli da red lipstick. Ta gyara mata gashinta ta yi fakin sannan ta gyara mata gashinta ta yi fakin sannan ta yi styling jelan gashin kan da ya sa ta yi wani irin mahaukacin kyau. Ko kaɗan bata ma ji shigowan shi ba saboda game ɗin da take bugawa a wayan shi wanda ta gani na Kares da yake sound ɗin is on. Ko kaɗan ma ƙaran ya hana ta jin shigowan shi. Kana ganin yadda take buga Kares ɗin, ka san she is just playing it. Amma tana jin jiki duk da ma yanzu ta ɗan yi ƙarfi na kwamfiya da ɗazun, shi yasa za mu ce ta yi ƙarfi. Ƙamshin turaren shi da ta ji yana ratsa hancin ta yasa a hankali ta tsayar da game ɗin da take bugawa, sannan ta ɗan juyo da kanta a hankali. Haɗa idanuwa suka yi da sauri ta sauke kanta ta wani lamo akan gado tare da ijiye wayan nashi. Mai da ƙofa a hankali ya yi rufe sannan ya ƙaraso ciki. A hankali ya ijiye kayayyaki a nan gaban gadon sannan a hankali ya hau kan gado, hawa samanta kawai ta ga yayi ba tare da ya haɗa jikin shi da nata ba. Yana wani irin kallon fuskanta yanda ta runtse idanuwa da sauri tana numfarfashi a hankali da baki. Dan murmushi kaɗan yayi yadda ya ga tayi kafin a hankali ya ce, "Open your eyes." Bude idanuwa ta yi a hankali a kuma tsorace ta kalli. A hankali yana kallon ta still da ya ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Dan turo baki kaɗan ta yi tare da ɗauke kanta ta kalli gefe sannan a hankali ta ce, "Ina yini?" A yatsan shi ɗaya ya saka ya dawo da fuskanta saitin nashi yana kallon idanuwanta da suka ɗan saɓe amma ba sosai ba, ya ce, "Yaushe kika tashi?" Murya can ƙasa kamar ma wacce ba ta son yin magana a shagwaɓe ta ce, "Ɗazu." Lips ɗinta da ya ji red lipstick ya bi da kallo. Haɗiye miyau ya yi sannan a hankali kamar ma wanda bai taɓa ganin mace ta sa jan baki ba. Ya saka ya kai yatsar shi ya taɓa lips ɗin nata sannan ya ce, "Who put this on for you?" Cikin ‘yar siririyar murya ta ce, "Mami ta min wanka." Yana kallon yadda take magana kamar ma ya haɗiye ta ya ce, "You look pretty." Kasa ƙarasawa ya sai kuma ma ya tashi daga samanta da sauri sannan a hankali ya saka hannayen shi guda biyu ya ɗago ta ya ce, "Sit up." Wani iri ta yi da fuskanta kamar ma za ta fashe da kuka saboda kuka. Hakan ya sa ya maida ta yi kwantar yana kallon gaban riganta yadda ya kamata. Yana ganin saman boobs ɗinta, a hankali ya kai hannuwan shi ya yi placing saman boobs ɗin ta.
Ta saman riganta ya ce, "Sorry." Da yake zafin da yake ji shi ya fi komai damunta. Bata ma san ya ɗaura hannuwan shi a saman kan boobs ɗinta ba. Sai ma hawayen da ta share da har sun zubo mata. Murya can ƙasa ya ce, "I been got some milkshake for you. Za ki sha?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Janye hannuwan nashi ya yi, sannan ya buɗe jakan ya ɗauko wani strawberry milkshake har da wani fluffy cake. Ɗaura su yayi akan side drawer, sannan a hankali ya ɗaga ta kaɗan. Ya manna ta jikin bangon gadon, ya sa mata filo. Wani ƙara fashe mai ta yi da kuka. Ɗazu fa da mami na ɗaga ta tana shirya ta, ba ta mata a hankali. A hankali take mata kamar yadda Asad ke mata. Wayyo Allah, ɗazu fa da mami na ɗaga ta tana shirya ta, ba ta mata a hankali kamar yadda Asad ɗin ke mata a hankali kamar ƴar kwai. Ba ta yi kuka ba fa, sai yanzu ne fa take kuka a mugun shagwaɓe. Ita ma bata ma san ma me yasa take wannan nannarke mai ba. Hannun shi ya saka kan fuskar ta yana goge mata hawaye, ce, "Ki shiru." Kana ganin shi ka san duka ya damu, amma he still maintaining class ɗin shi. Sai da ta ɗan huta sannan ya ɗau ƙaramin throw pillow ya ɗaura akan jikinta, sannan ya ɗauki milkshake ɗin ya kama hannuwanta ya sa mata, yana kallon ta yadda take sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Sha ki ji ko daɗi, ko da daɗi, sha, sha kin ji, sha ki ji." A hankali ta kai bakinta, wow, sanyi sanyin shi har cikin ranta take ji, ga daɗi, don ita dama mutum ce mai bala'in son madara. Ganin yadda take sha tana sha ya sa ya ɗan murmushi, ya ijiye mata kek ɗin, sannan ya sauka daga kan gado ya ce, "Bari na je na masallaci ko." Fita ya daga ɗakin, ta ɗan saci kallon shi sannan ta ci gaba da shan milkshake ɗinta. Ɗakin shi ya fara zuwa, sauyi da ma ya fara gyara ko ina, ya ma ɗakin shi tsarki, don har carpet sai da ya canza, ya kawo wani sabo daban ya saka, sannan ya shiga bayi ya wanka, ya canza kaya zuwa riga da wando masu taushi, ya fice zuwa masallaci. Ana yin magariba daidai ya dawo gida. A hankali ya buɗe ɗakin, tana zaune yanda ya barta, ta sha milkshake ɗinta sosai amma still bata shanye ba, ta ɗaura kan side drawer. Cake ɗin ma ta ɗan tsakure shi kaɗan, shi ma ta ijiye, tana buga kares a wayan shi. Ya kai kusan 2 minutes yana kallon ta sannan ya shiga cikin ɗakin tare da mai da ƙofa ya rufe. Bai ce mata komai ba, closet ɗinta ya shiga, hijabinta ya ɗauka ya ijiye kan gado, sannan hankali ya zo gabanta. Hannun shi saka ya karɓi wayan daga hannuwanta. Hakan ya sa ta kalle shi hankali a ɗan tsorace. Wani mayan kallo ya mata ya ce, "Mu je ki alwala ki zo ki sallah." A hankali ya ɗauke ta, dan ɗan ƙara ta yi sannan ta ƙanƙame shi sosai. Wallahi kaɗan ya rage bai zubar da su ba, dan baya yi kamar ma zai faɗi jin yadda mata wani matse shi. A hankali ya shiga bathroom da ita. Alwalan ma shi ya mata, sannan ya fito da ita ya zaunar da ita kan gado. Da ƙyar ta zauna, yana share mata hawaye, sannan ya sa mata hijabi ya ce, "Pray, ina zuwa." Fita yayi daga ɗakin da wani bai wani daɗewa ba ya dawo da wasu magunguna akan tire da bottle na wata, sai kuma allura guda ɗaya. Ijiyewa yayi yana kallon alluran. Tana sallamewa hijabin ya cire mata, sannan ya kwantar da ita hankali, ya ɗan ja siket ɗinta ya mata allura kafin nan ya ɗago ta, ya ɓalle magunguna ya bata da ruwa ta sha. Sannan ganin ana kiran isha'i ya sa ya sa mata hijabi ya ce, "Pray, bari na je na yi isha'i sai na." Sannan ya juya ya fice. Oh, me ya faru ne? Ko lokaci ne na tsayawa a huta ne? Ina ta ce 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 ya ce ya ce ya ce ne. Na gagara fa. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan da na gaban tare suke. Wato littafi na 37 da littafi na 38 duka tare suke. Saboda haka ku dai mu haɗin ku a littafi na 38 ɗin don jin yadda abubuwan za su kasance.